Najdad Studio, ku danna subscribe, kana ku taɓa ƙararrawa, ku yi like, share, comment, yadda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za a sanar da ku. Najdad Studio.
Adadin abin da take da shi. To shi isa nake ganin gara na lallaba su, saboda kin ga fa gidan nan da muke zaune akan ɗaga mana ƙafa lokaci lokaci idan kuɗin haya ya zo aka ɗan samu tangarɗa, kin ga aka ɗan ɗaga mun ƙafa. Amma fa idan na ƙi bin abin da suke so dole ne, duk da dai kin ga yanayin abin nan na yanzu, ni ina tunanin gurin aikin kuma tsoro nake ji in je in aikata abin da zan samu matsala har ga Allah. Saboda kin ga idan na tauyewa wani haƙƙinsa, na ɗauki Magaji na ɗora, kin ga ai na zalunce shi. To amma dai zan taɓa kin ƙoƙari na, ina addu'a Allah Ubangiji ya raba ni da su lafiya, saboda me kada in je in samu matsala da ita, ko ba gaskiya ba ne? Saboda yanayin mutanen nan da kike gani, ni na san halin su. Gara na lallaɓa shi ya tafi, ke kuma in dawo daga baya na lallaɓa ki, ko ba haka ba ne ba? Smile. Yawa. Ta shi ne kin gani.
So so ne. So so ne. So so ne. So so ne.
Magaji, me haka? Ya muna ƙwallo zaka zo ka wani ɗauke mana ba?
Amma kusan cewa wannan bal ɗin mahaifiyata ce ta yi odar ta a wannan garin ko? Da haka babu wanda yake da iko a cikin ku ya buga wannan bal ɗin sai ya biya haraji.
Haka yake, ko akwai wanda iyayensa suke da ikon su siyo su su kawo ta a garin nan in ba shi ba?
To wallahi ba mu biya haraji ba, ai ba haka ake ba. Wannan bal ɗin mu muka haɗa kuɗi muka siye ta, ARA Mobile Academic. Muka haɗa kuɗi muka siya, dan me yasa za a ce sai mun biya haraji?
Haka ake yi ba. To ina zuwa, kaga, ka san me yake faruwa ne? Idan duk cikin ku namiji ne, da ƙarfi ne
Ba za a yi haka. To wallahi ko sai dai Allah, sai dai
La Haruna, Haruna, Haruna.
Hajiya Suwaiba.
Kwana biyu shiru, lafiya?
Wallahi to lafiya kenan. Wato na samu aiki ne a wata gona can gangaren hayi. To dalilin da yasa kuma ni zan yi aikin gona shi yasa baki ganna ba wallahi.
Amma Haruna, ka sani? Na ji daɗi wallahi saboda ina bala'in son ka saboda kana neman na son ka.
Allah ko?
Allah.
Allah sarki Suwaiba. Ni ma ina son ki.
Haruna. Ka zo ka tsaya a nan ƙofar gidan namu? Kar fa mutane su ce me ka zo yi.
To banda abin Suwaiba, ni ina ganin karkaran nan ai ba wanda bai san soyayya ta da ke ba. Kin ga kowa zai zarge ni dan na zo ƙofar gidanku na tsaya.
Haruna.
Na'am Suwaiba ta.
To wai me yasa duk garin nan ka ce ba wanda bai san soyayya ba? To wai in tambaye ka ba tukun. Dan me yasa kake so na? Wani dalili ne yasa kake so?
Hajiya Suwaiba kenan. Abubuwan da nake son ki saboda su ba za su irgu ba.
To.
Kawai dai ni abin da na sani shine Suwaiba kin fi su da abubuwa kamar hankali, ilimi, kunya da kuma.
Kai Haruna, kar ka fasa min kai. Ka sa kuma kaina ya ƙara nauyi. Ka san me ya faru?
Ni ma taken ka kafi su kafi sauran maza.
Na fi su da me? Surutu ko kuwa?
A haba dai. Ka fi su da neman na kanka. Ka fi su da ilimi na boko da na addini da kuma girmama manya.
Allah ko? To, na ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma ni ma insha Allah zan ƙara akan ƙaunar da nake miki 100%.
Kuma ƙara gaba ɗaya kenan.
Hajjaji, Hajjaji. Wannan ita ce takardar da na kai wa mai gari ya sa. An kammala maganar gona ba?
Ni banda abin kamalan Salula, wannan takarda amma magaji, magaji, oh, yaro ya shiga ɗaki ko zafi baya ji, fito ka zo ka duba min wannan takardar da Allah. Haba.
So so ne, so so ne, so so ne.
Malam Salula, Malam Salula, kana da matsala. Yanzu wace irin yadda kuma kake so in maka? Me ne maka shamaki da shi a cikin gidan nan ne? Ni fa bana son irin haka.
Duk da mambokon nan ba nakan gane an rattaba hannun nan. To, dai ya duba kenan.
Hajja, ni ba wannan ba. Ina da wasu bukatu, a bani 40,000 zan ɗan yi wasu bukatu na.
40? Haba magaji. 40,000? Wannan gonar gaba ɗaya da muka yi ciniki ba ta wuce 40 ɗin ba. Sai a baka 40 kawai ka kashe?
Haba Malam Salula. Wai kai so nawa dan Allah zan maka magana akan irin wannan abin? Me yasa kake shiga abin da ba naka ba ne ni? Hurumin ka ka riƙa tsayawa iya hurumin ka mana. Na maka magana na ce ka daina shiga tsakanina da yaron nan. Wai to gaya min dan Allah dan Annabi, 40,000 in ban ɗauka na ba magaji ba, wa zan ba a garin nan? Gaya min.
Ni fa daman fa Hajiya wannan ya takura rayuwata fa. Ya samun ido. Wajen Allah tsaya ma, wai me shi ma a cikin danginmu ne?
A ni ba wani ba ne wallahi. Kawai ɗan karo da ni.
A to tsagarin ga damuna. Kana mai kana samun ido akan harkokina?
Ya haƙuri.
Haka ake yi?
Ya haƙuri.
Magaji, ka san abin da nake so da kai yanzu? Kuɗi kake so? To shiga ciki. Jakata da na da daga unguwa nan na saka ta a ɗakin ka. Ka je ka buɗe ka ɗauka, akwai 100,000 yanzu na shigo da su. Ka ɗauki naira 40,000 ɗin ka bar min sauran canjin. Me a ciki ne 40,000? Tashi ka je ka ɗauka. Ka daina kula shi da Allah, daina kallon Malam Salula.
Tam. Ko ka ɗaga biyu ka ɗau hanzan magaji. Ɗau hanzan. Ayi. Ɗau hanzan magaji. Magaji, magaji.
Magajin gida ba?
Eh, ƙwarai.
Magajin gida. Kuma da abin kamalan Salula daga ni da dukiyar ta duk na waye? Duk na magajin ne ba.
An nima ɗin.
A to shi ne ai shi na gani, banda abin ka ko kai kake da su ai ka cire ka baki. To kuma ka rinka yi wa yaro haka ai.
Za a da za a magaji. Na san za ka leƙa wajen Kabiru mai kaji ko? To zan zo zan tadda.
So so ne, so so ne.
Haruna, Haruna, ina ta magana.
A'a.
Yaya dai?
Hajiya Shafa.
Haruna kuma kwana biyu. Kai yanzu idan ka tafi ƙauye ba ma ka son dawowa. Wai mene a ƙauyen nan ne? Ba ka son dawowa kaya da mutane, bindan ma ka shigo ba za ka nemi mutane ba. Haba Haruna.
Shafa, kin san an ce wato duk wanda ya bar gida, gida ya bar shi. To kuma kin gani can ce mahaifa, bayan da za a yi dan kawai na taho birni karatu kuma in watsar da inda aka haife ni.
To amma yanda muka shaƙu da ni da kai, kai ma kanka ka san dole in kewar ka fa Haruna. Duk ka sa ni cikin damuwa kwana biyu.
To wannan dalili shine yasa dai nake son garinmu. Dan yanzu ma ba dan wannan dalilin wa'annan takaddun ba da ba zan zo ba. To amma tunda yanzu an dace, Allah ya tabbatar yanzu abubuwa sun yi kyau, shikenan kin ga sai in zo yanzu in koma. Amma can din ma in Allah da in naje ba wai dadewa zan yi wannan ba, tunda ana neman aiki a birni, kin ga da yiwuwar a ma dawo birnin.
Me maka murna sosai wallahi, amma fa ka san menene? Yawwa, dama ina ta so in gaya maka, ka san an ce so abokantaka takan kawo soyayya. To gaskiya ni yanda na shaƙu da kai duk makarantar nan ba namijin da ya kwanta mai irin ka.
Haka ne. Ina godiya sosai.
Haruna, dama idan ka zo birnin abin da kake kenan shi sa ka bar ni a
Me ya kawo ki birni? Wa ya ce ma ki zo birni? Me alaƙa ki da birni Suwai ba?
Abin da kake kenan idan ka zo birnin ka manta da ni ka ajiye ni a ƙauye. Saboda ni ka ganni ban da komai kuma ni 'yar talakawa ce a ƙauye na rayu.
Ka manta shekarun da muka ɗauka ni da kai, ka zo kana cin amana a nan, Haruna.
Kin ga kin ja samu, kin zo muna kin gani ni kawai kin Suwaiba, dan Suwaiba, Suwaiba.
Da Allah, da Allah saura. Wai me haka ne?
A kin ya haƙuri dan Allah.
Wani kake Kaga.
Kin ga idan na dawo wannan ina son ta wallahi sosai. In na dawo kuma
Akwai macen da za ka so bayan ni ne? Haruna, ka tsaya mana.
Allah dan Allah, tambaya nake, ki ga wata Suwaiba ta wuce ta nan ba? Ko nan wallahi neman ta nake. Dan Allah ki ganta ba.
Rai da ruhi na naki ne, ungo na tafi ba za na dawo.
Jinin jikina kai ne ka zama jigo, babu kai ba zan ji daɗi ba.
Ina ta kirma ga hashi ana sanyi, gashi garin ya ɗauki wani sauyi. Wahainiya canza kala ta kai, kwatanniya na ji ɗimi ta yi. Karki da hamu ki karɓi duk sauyi, karki ce ba za ki karɓa ba.
Jinin jikina kai ne ka zama jigo.
Na tafi ba za na dawo ba.
Furanni na ga iska tana tashi, kan ka iso har na jiyo kamshi. Na sa a raina kai ne nake kishi, in kai nisa da ni zan jiyo haushi. Dole na san ruwa za a yo feshi, na sani su ma ba za na ƙi ba.
Rai da ruhi na naki ne, ungo na tafi ba za na dawo ba.
Jinin jikina kai ne ka zama jigo, babu kai ba zan ji daɗi
Na ji a raina kamar babu tamakar ni, domin kalaman ki ne sun ka jawo ni. Ki lulluɓe ni cikin ranki sanya ni, ki tallafa min domin na haye tsauni. Na ji cewa mun zama hanta da jini, za a raba mu samsam ba zai yiwu ba. Ungo na tafi.
Ka sani murna tamkar da yau tsalle, duk wanda ya gama ai dole zai ƙyale. Ka bani hannunka ungwar ke kyalle, da sanni za a saka ni cikin lalle. Gidan ka zan je mu kulle saka kulle, ni da kai ba za mu saba ba.
Rai da ruhi na naki ne, ungo na tafi ba za na dawo.
Jinin jikina kai ne ka zama jigo, babu kai ba zan ji daɗi ba.
Auren so ake wata.
An yi biki lafiya ƙalau, an kuma watse lafiya lau. Amarya ma kuma ta tare a gidanta lafiya ƙalau.
Fa'iza, kina da gaggawa, kin kasa jira na. Gaggawa ta sa kin je kin yi auren da na tabbata ba farin ciki kike yi da shi ba.
Ana ga ƙura yana ga yaƙi.
Faiza ya aure. Ina mai baki shawara, ki yi iyakacin gwagwarin ki, ki yanke dukkan alaƙa da ke tsakanin ki da shi, tunda yanzu dai kin san cewa ki riga kin yi aure.
Ba na son in zo in jefa yarinyar nan a cikin halin haɓuya, in saka ta a cikin rayuwar da ba ita take so ba.
Yanzu za ki ga maganar da nake gani, za ki ga abubuwan da nake faɗe a kanki.
Ita Fa'izan nan ita kaɗai ce yarinya.
Ai yaba kyauta tukunci.
Auren so ake wata.
Ba a mai da hannun kyauta baya.
Idan na je na yi kuɗi, Na dawo gare ki, za ki kashe auren ki aure.
Bai faɗa min zai ƙara aure ba. Ban san waye auro wacce za ta kula min da 'yata ba.
Ta ba mama ba ce.
Dakata da Allah, idan kin ga abin bai miki ba, in ba za ki iya zauna ba, abin da ya kaki ba za ki iya ba, ki shirya yanzu mai da ke gidanku, ba shi kenan ba.
Amma ku baka da adalci. Ɗaura auren mu a yau, a kawo ni a daren yau ka ce za ka mai da ni gida, baka da tausayi.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba.
Yawwa.
Me nake gani haka? Ka fito wani a birkice, ina za ka?
Fita zan yi mana.
Haba dai Alhaji, saboda ka fita ka ja min zagi a gari, kaga kayan naka ko wanki babu?
Wa ya gaya miki waɗannan kayan bayan ku ba ne? Sababbin kaya ne fa, wankin sa ɗaya da ke gani, shadda ce mai shegen tsada.
Na gaya maka daina kai kaya ana maka jiƙa-jiƙa, ba ka ji. Gugan ma irin yayyafa ruwan da aka zauna a kai.
Yanzu ina zan kai?
Shine bayani. Marafa Laundry nan ne za a wanke ma kaya ka bare su kamar yanzu ka siyo su.
To haka aka yi. Kwarai kuwa, gani ya kori ji, a Marafa Laundry za a wanke muku kayan maza, mata, yara da manya cikin kankanin lokaci a kyakkyawan farashi, babu je ka dawo. Ba iya nan muka tsaya ba, muna wankin hula gami da wankin kafet. Muna nan a lamba 1 Tudun Yola, makarantar Rukayya Bayero, kan titin zuwa Kabuga a birnin Kano.
Alhaji, ga kayan an kawo.
Ba fa sababbin kayan zo siya ba. Kaya na na kawo nace a wanke muku, kuka ce yanzu in jira.
Ai su ne, Alhaji.
Ya. Ai ko ita ce. Yi wannan ai sun mafi kayana lokacin da na fara saka su. Assalamu alaikum.
Masha Allah. Wannan ne nuna min cewa ka ziyarci Marafa Laundry, wankin da ba sa ojoro. Gashi sun mai da kai tamkar wani sabon ango.
Aje a zubo mun farfesun. Za a iya tuntuɓar mu a lambar waya 08088008839 ko 09066633727 ko adireshin mu na yanar gizo adamuhammad3727@gmail.com. Kar ku manta sunan Marafa Laundry.
Tsaya, na ce tsaya in fita daga motar nan.
Ah, me ya zafi haka?
Haka kawai in dinga shiga mota ana jijjiga ni sai ka ce injin markaɗe, gwara in sauka.
Ango, me ya fusata amaryar taka ne?
Ƙorafinta akan motata ne.
Ikon Allah, ai ni ma mutanen unguwa ne suka wakilto ni in zo in yi musu godiya game da feshin maganin sauro da kake musu a duk lokacin da zaka fito.
Wani irin feshi kuma? Motata ce fa take bani matsala iri daban-daban. Na rasa yadda zan yi, duk ta fita daga raina.
Laifinka ne, domin ka bar zahiri kana aiki da baɗini.
Ban gane ba.
Zahir Injin Oil.
Tabbas, Zahir Injin Oil shine ingantaccen man inji domin sabis ɗin ababen hawanku.
Ana samun Zahir Injin Oil a farashi mai rahusa. Muna da lita 1 domin ƙananan babura da masu ƙafa uku. Akwai lita 4 domin motoci manya da ƙanana.
Domin sari ko kuma siyan ɗaiɗai.
A tuntuɓi dilolinmu da shagunan sai da mai.
Ko a tuntuɓe mu a babban ofishinmu lamba 57E gidan Tasiu Kura, Ado Bayero Road, kasuwar Singa, Kano.
A tuntuɓi Alhaji Sani Adam a lambar waya 09041733940.
Yi amfani da Zahir Injin Oil, inji ya zauna lafiya.